Ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Matasan Nijar, ku saurare ni, sanarwa na gaggawa, matasan Nijar da suke nan Libya. Sabon ambasadan mu Muhammad Isiyak Agakato ya saki bidiyo na jan kunne ga matasan Nijar masu zuwa gida cikin jirgin kyauta. Jirgin kyauta jirgi ne na Turawa kyauta, wanda haɗin gwiwa ne da hukumomin Nijar da kuma sabon ambasadan mu wanda yake aiki na a zo a gani, Allah ya saka mishi da alkhairi. Yace wanga jirgi kyauta ne, ruwan Allah, abinda suna duba lamarin su nemo wa matasan Nijar incinsu. Abu na gaba, kai za ka tsare mutuncinka kamun wani ya tsare ma kan mutunci. Cin hanci ba abu ne mai kyau ba, kuma ba a yin nasara tare da cin hanci. Kuma in dai kuna biyan cin hanci, wannan ƙudirin da sabon ambasadan mu ya zo da shi na taimaka muku, na nema muku gyara, na nema muku sauƙi, kuna ruguza shi ne. Amma in kuna ba shi haɗin kai, to kuna ƙara taimaka mushi wurin taimaka muku ne. Matasan Nijar, ku yi hattara. Jirgi na kyauta, abun da za ka yi, in baka san inda safarar Nijar take ba, in ka hau taksi ka ce Gurji, a kawo ka Jaziratul Gurji. Da ka zo nan ka ce ina ne safarar Nijar, ka zo nan ka shiga ciki ka ce jirgin kyauta kake so. In lokaci ya yi za su ɗauki hotonka da sunanka su rubuta, in lokaci ya yi su yi kiranka. In lokacin rubutu bai yi ba, za su ce ma je ka rana kaza ka dawo, ko nan da sati guda ka dawo, lokacin rubutu ne sai a rubuta ka. Wannan sanarwa ne daga shugabanmu Ambassador Muhammad Isiya Gato, Allah ya saka mishi da alkhairi, ku taya shi da addu'a. Abu na biyu kuma cikin ayyukan da sabon ambasadan mu yake yi, ya hudo tsari ba irin na da ba. Da ana yin laissez-passer wadda hoto a waje yake haka. Amma yanzu saboda ɓarayi, saboda daƙile hayinci, ya ce laissez-passer cikin.